To wayannan dai lalatattun 'yan sanda sun bar ainihin gurin aikinsu ne, suka je suka kafa wani sansani na illegal duty hakan nan. Ba lokacin aiki ko ba gurin, sun ɗauki junansu ɗaya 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 daga su hudu, kowanne daga division daban. Suka je suka kafa wani road block, wai suna traffic duty. Sai suka tare wannan bawan Allah, ba su san shi ba. Mu ma bincike ne sa muka gano ko wane ne. Ba san ko waye ba. Suka ce ya yi contravening, ya ma'ana kenan ya karya dokan amfani da hanya, shine traffic law kenan. Saboda haka sai ya ba su ta goro yadda ka ce. Shi ne suka je kenan suka karɓi kuɗi hannun shi 50,000 a POS, kuma suka sa har da ya biya commission ma. Ya yi musu da shiru, bai ce musu ni wani ba ne. Shi dai ya ba su abin da suke so kawai ya wuce. To da muka samu labarin cewa dama mun riga mun ce duk wanda ya irin wannan hali a talakawan Najeriya, ba lallai masu kuɗi ba, za mu bi shi, za mu hukunta shi yadda ya kamata bisa ga dokanmu, tsarinmu na 'yan sanda. To yayin wannan binciken ne muka kamo su kowanne daga nashi station ɗin. Ba lokacin da ya kamata suna aiki ba ne, lokacin hutunsu ne suka kwashi kansu suka sa uniform suka wani aiki. Kaga sun je sun yi ma sata kenan.
A taƙaice dai kamar ba ma tura su aka yi ba kenan.
Ba wanda ya tura su, ba wanda ya tura su, ba wanda ma ya san sun je.
To mai girma CP, ya aka yi labarin ya bulla har kuka ainihin kuka samu labarin cewa ga abin da ya faru?
Akwai wanda ya gani suke yi, tunda mu mun ce duk wanda ya ga wani abu wanda ake yi na ba daidai ba 'yan sanda suka iya kira mu. Saboda haka wannan da ya lura cewa ga abin da 'yan sandan nan suka yi wa wannan bawan Allah, sai ya kira mu. Ni suka kira ma musamman. Ɗan waya na ce me ya faru, ka ce gashi gashi gashi. Na ce to shikenan, za mu ko nemi wanda suka yi wannan aikin. Shi ne muka fara bincike, sai muka gano ai ɗaya daga cikinsu ya taso tun daga Zuba, tun daga division na Zuba ya tashi ya zo nan gurin Banex a cikin garin Abuja, ya gayyaci sauran wanda za su yi wannan ta'asa da shi, suka zo suka yi wannan abu. Sai muka kamo wannan, sai shi kuma ya kamo ya faɗa mana ai su huɗu ne, ga wane ga wane ga wane. Muka kamo su baki da muka tattara, muka bincike su, muka tambaye su, suka ce eh gaskiya haka ne, sun karɓa. A gurin wa? Sai muka gano ai gurin shugaban ma ICPC ne.
Wasu za su yi zargin cewa watakila ko shi a sai makushi ya zo ya sanar da ku cewa ga halin da ake ciki.
A'a, har yau da muke magana da kai bai kira mu ba, mu ba mu kira shi ba. Ana dai gudanar bincike. Ina ganin shi ma a yanda kai ka samu labarin ta yanar gizo, ina ganin haka shi ma zai samu cewa ai an kama mutanen nan, har an san cewa gurin suka kuɗi.
Tunda dai ana cikin bincike, watakila ba lalle ba ne ya zuwa yanzu a bayyana sunayensu, amma watakila mukamin su, watakila daga mukamin wani mukami ne zuwa wani mukami haka cikin su hudun.
To ka dai san wayanda za su yi wannan ta'asa sai masu ƙananan mukamai ko. Cikin su akwai sergeant, akwai inspector, akwai kuma mai anini ɗaya.
To wani hukunci watakila in an kammala bincike ake sa ran za a yi musu?
A to dama ai 'yan ɗan sanda muna da doka, kuma muna da huce-huce akan dukkan wani irin laifi da aka aikata. Saboda haka in an gama bincike, abin da ta kama a yi masu shine za a yi masu. In ta kama bayan an masu a gurfatar da su kotu ne, sai a gurfatar da su kotu.
Amma kamar watakila dama an taɓa samun irin haka koko dai wannan ne karo na farko da aka samu irin haka a nan Abuja?
A gaskiya ni dai a iya aiki na da nike yi, na yi kwamishina wasu wani guri daban kafin ma an zo ni da wannan ne farko da na gani. Kuma ai kuma in ka duba ma traffic warden ne ma, ai mutum ɗaya ne cikin su ɗan sanda. That's general duty, akwai general duty kaza, akwai traffic warden, irin wannan wanda kuke kira yellow fever, yellow fever nan to su ne.
Amma misali watakila binciken ku watakila bai gano cewa ko shi din ya karya dokar da su suke magana ba.
A'a, wannan bai karya kowane doka ba, haka suke yi. Ai muna da labarin ire-iren su wasu gurare daban. Yanzu dai muna ganin sun shigo mana, saboda haka mu kuma ba za mu bari ba, za mu ƙyale ba, ba za mu zauna nan muna shugabanci kuma ana lalata ba. Duk inda na yi aiki kowa ya sani da wannan, ni ba na sake ni.